Ko ina jarabawa ne ke bugun shi, amma sai ya haƙuri ya ba Allah a haka. To suna zuwa ran kiyama sai Allah ce wajazahum bima sabaru, sai muka yi musu sakayya da irin haƙuri da suka yi a nan duniya. Yanzu wannan azumin da muke ai haƙuri ne. Kana jin kishi ka ki shan ruwa, kana jin yunwa ka ki cin abinci, hakan nan zaka haƙura har sai lokacin da Allah ya ce ka aje sai ka aje. Kana jin bacci ka tashi kai sallar dare. Malam, haƙuri ke kawo haka. Ma'ana ka haƙura da bacci domin ka bauta ma ubangijin da ya fi baccin daraja. Ka haƙura da cin abinci domin ka bauta wa ubangijin da ya fi abincin daraja. Ka haƙura da shan ruwa domin ka bauta wa ubangijin da ya fi ruwan daraja. Muna son ruwa don ita ce abokiyar rayuwarmu. Ba za a rayuwa sai da ruwa, sai da abinci. Idan ka rasa bacci kakan shiga damuwa. Amma aka wayi gari a cikin wannan wata na Ramadan ka haƙura da cinka da shanka don saboda ka nuna Ubangiji ya fi soyuwa gare ka fiye da abincin cinka, fiye da abin shanka. Ubangiji kuma ya fi soyuwa gare ka fiye da baccin da kake yi. Ka tashi domin ka nemi yardansa. Yo, idan mutum ya yi wannan dan Allah, ka gaya min me zai hana shi samun rahamar Allah? To yana daga cikin haƙuri da aka yi magana. Shi yasa a wata aya Allah ce salamun alaikum bima
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
‘Yan aljanna suna zuwa bakin aljanna sai mala'iku su kalle su su ce salamun alaikum bima sabartum. Amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku ‘yan aljanna da irin haƙuri da kuka yi. Haƙuri da shugabanni, haƙuri da wa makwabta duka. Yanzu ko cutar da mu da shugabanni ke mai manzo Allah ya ce mai annabi ya ce ku yi haƙuri. Annabi ya ce za ku ga san rai da fifiko nan gaba, in ji manzo Allah. Annabi ya ce ba ku ga komai ba. Annabi ya ce za ku ga san rai a shugabanci a wajajen shugabanninku, sannan za ku ga fifiko, mana za a wayi gari gaba ɗaya lamarin jin daɗi sun karkatar da shi zuwa ga kansu da yayansu. Wannan shine fifikon ai da san ran. Annabi ya ce idan kun riski wannan lokaci, mazala ce ku ba wa shugabanni haƙƙin da ya rataya a wuyansu na shugabanci, sannan ku kuma ku yi haƙuri ku nemi haƙƙinku a wajen Allah. Wannan fa shine kawai dalilin da yasa shugabanni suke samun sauƙi daga gurinmu, daga wajen talaka, amma ba dabara da neman mafita suka fi mu ba. Kun bai ji abin da kyau? Wannan wasicin manzon Allah ne. An bai ji abin da kyau? In ba haka ba, ka gaya man sojojin Najeriya za su iya ɗaukan yawan talakawan Najeriya in sun fita protest? Ruguza ƙasar za a yi. To amma albarkacin wa'azin nan da kake ganin malamai na yi, ake ganin cewa malamai suna zafi wani lokaci. To malam, in ba don wa'azin namu ba da tuni talakawan su muku bori ai. Mu ne muke haƙurtar da su, mu ne muke tausasa su. In sun ce malam an zalunce mu, mu ce ku yi haƙuri, in ji manzo Allah. Ku yi haƙuri ku nemi haƙƙinku a wajen Allah. Amma baya daga cikin tarbiyyarmu wai fito na fito da shugabanni ko ɗaukan makami a kansu. Domin abin da zai bayu shine zai tarwatsa ƙasa ya kai mu zuwa ga mafi munin hali. Shi yasa a hakan dai kaga a haka da annabi ya ce mai haƙuri, to bai yana nufin kuma mai shiru ba ne. A baya nufin mai shiru dangane da zalunci da ake yi. A wannan kan magana ko dole a yi shi, saboda me? Magana ita ke rage zalunci. Ka san na rantse maka da Allah, duk abin da ka gaji ya je ya kai ya komo a Najeriya na zalunci da ake da wuce gona da iri, wai fa dan ma ana wa'azi ne. Inda ba a wa'azi abin zai wuce lissafi. Dan ana wa'azi ne, ana faɗakarwa. To daga ran da aka wayi gari aka rasa masu wa'azi, duka kowane malami ya zama malamin gwamnati ko ya zama malamin ƙungiya, sai abin da ƙungiyar shi ta tsara ta ce ya faɗa, wanda ya daidai da ra'ayinta, sawawu ya saba wa sunnar annabi ko bai saba ba, to za a wayi gari sai Allah ya halaka mu gaba ɗaya. Amma duk yadda kaga lalacewar al'umma, akwai na Allah a cikinsu, akwai na Allah a cikinsu. Haka kamata ya yi ma shugabanni su gode mana, ba batun su yi mana barazana ba, saboda mu ne nan muka tara talakawan, mu ne nan muke lallaba su, muke tausasa su da ayoyi da hadisai kan cewa kar su yi bore. Kun san in ba din ayoyin nan da hadisai da muke yi ba, ai da tuni ƙasar nan ta faɗa irin Halin da Congo ta samu kanta, da halin da Libya ta samu kanta, da tunu ƙasan nan ta daɗe da rugujewa, da tunu kowa ya watse. Amma albarkan karantarwa ne. To sai ku fahimci aikin da muke yi ya fi aikin da 'yan sanda suke yi. Aikin da malaman addini suke wajen wanzar da zaman lafiya a ƙasa ya fi aikin da sojoji ke yi, ya fi aikin da DSS suke yi, ya fi aikin da duk wani jami'in tsaro yake yi. Saboda me? Jami'in tsaro bindiga kawai yake rikewa. Mu kuma muna lallasa mutane da ayoyi da hadisai, mu nuna musu ga abin da Allah yake buƙata su yi. To shin malaman nan barazana suka dace da shi, ko ya dace ne a yi jinjarin nasu a ƙarfafa su? Ko kun bai abin da ke? Wannan shine magana da ake yi. Shine magana da ake yi. Yasa kaga shekaran jiya da muka saki sako game da abin da ya shafi tsaro a ƙasar nan, wanda aka ce an dakatar da malam alkali daga tafsiri, wanda na zo na saurari jawabin Sheikh Yusuf Sambo daga baya, wasu kuna san sun gani ko kuma ya abin da ke. To abin da nake so in faɗa nan, ka san ni a mafi yawan al'amura na da'awan salon da'awan Sheikh Alkali Zaria, ni ba na tare da shi, saboda akwai me, akwai kurakurai a da'awansa. Amma duk da haka yana ƙoƙari, ai ba za a rushe shi gaba ɗaya ba. So amma a wannan abin da yayi na ƙoƙarin kira zuwa ga shugabanni, muna tare da shi. Saboda me yasa muka ce muna tare da shi? Ba wai muna nufin cewa baya kuskure ba ko bai kuskure ba. So amma ka kaddara abin da yake bani mamaki a saƙon da aka sake, na ga musu ɗin mutane wasu ma sun kira ne wai kan cewa wai abin da ake so, wani har cewa yayi wai malam idan ka isa ka maimaita abin da shi ya maimaita. Yanzu shi damuwar shi kenan. Amma kaddara maganar da alkali ya yi kuskure ne, kuskuren ya kai zubar da jini da ake yi a Zamfara da Sokoto? Ya kai? Ya kai koran mutane da ake yi daga gidajensu? Ya kai kidnapping mutane da ake ana karɓan kuɗin fansa? Ya kai? Wannan laifin ya kai? A wajen Allah ya kai? Kaga idan muka duba, masu hikima suna cewa lan tastaqima umuruna hatta naqula lil muhsin ahsanta walil musi asata. Al'amura ba za su daidaita ba har sai mun ce ma wanda ya kyauta ya kyauta, wanda ya ba daidai ba a ce mashi yayi ba daidai ba. Dole sai an yi haka al'amura za su daidaita. Yanzu mutane nawa ka sani yanzu aka raba da gidajensu a cikin watan azumin nan? Ka kalli jihar Borno a yau, an wayi gari, gari guda yanzu Boko Haram suka kori jama'a, suka ƙwace iko da garin. Har ni har bidiyon na gani ɗazu suna jawabi, yanzu sun mai da garin ya zama yana hannunsu, wanda rabon da wannan ya faru tun lokacin Buhari, tun kafin Buhari ya hau mulki. Dan da Buhari ya hau mulki sai da ya danne Boko Haram, kusan sai da aka daina jin motsinsu. Buhari ya yi ƙoƙari akan wannan fagen sosai fiye da ke tunani. Amma abin da zai baka mamaki, gwamnatin nan da ita ce da ta gayyato Amerika ta shigo ƙasar nan. Yanzu haka sojojin Amerika suna ƙasar nan fiye da 200, kuma shigowansu ne yanzu Boko Haram suka samu wannan ƙarfin, wanda kwatankwacin abin da ya faru kenan a mulkin Jonathan. Yanzu wannan gaskiyan sai ka ce ba za a faɗa ba, sai ka ce ba za a faɗa. Yanzu ka duba mata da yara, na rantse maka da Allah sun fi 200 waɗanda na gansu a bidiyon duk sun fita bayan dutse a cikin watan azumin nan, an raba su da garinsu, kuma Boko Haram suka tada garin. Yanzu wa'innan abin da ya faru da su bai fi girma ba game da batun maganar da zan faɗa akan shugabanni mai zafi. A shi wani damuwan shi an soki ƙungiya. Ya an soki ƙungiya, ai ba haka. Shi yanzu damuwar shi in duk mutanen Najeriya za su mutu, in dai ba soki ƙungiya ba, to shi yanzu hankalin shi ya kwanta. Ba damuwan shi al'umman musulmi da suke hannun 'yan ta'adda ba a cikin watan azumin nan. Yanzu ko ɗazu ina waya da Malam Abdurrahman Azzamfari, yana ce ma akwai 'yan uwansu da aka je aka kama, aka kidnapping nasu, suka ce sai an kawo miliyan 20. Aka haɗa miliyan 20 nan da ƙyar aka kai musu, suka ce ba za su sake su ba sai an kawo babura guda uku, abin hawa kenan. Ya ce kuma aka kai Suka kashe su kuma ko gawan ba su bayar ba. Ɗazun nan da yamma ne yake mu wannan jawab. Yanzu wannan maganar sai ka ce yanzu in na ɗau zafi har na yi magana kila da ta fita daga layi, sai a zo a dinga ganin laifin magana ta, ba za a ga wannan laifin ba ko? To duk wanda yake ganin cewa maganar da muke yi cewa abun da ake yi na zalunci ko na riƙon sakainan kashi, yana ganin maganar laifi ne, Ubangiji muke roƙo ya jarabce shi da abin da ya jarabci mutanen nan da shi. Muna roƙo Allah ta'ala ya jarabce shi da abin da ya jarabta mutanen Zamfara da shi. Saboda haka magana muke yi, ba magana ne muke na neman yaddan wani ba ko mu fusata wani. Duk maganar nan muna yi ne saboda amana ce Allah ya ɗora mana faɗi. Malam, idan abu ya ci ka a rai, in baka faɗa ba baka jin sauƙi. Wato abin da muke nufi, abin da ke faruwa a arewa yana ci mana rai ne. Ta hanyar da muke hucewa shine mu faɗa abin da ke ranmu kuma ya isa zuwa gawa shugabanni, kuma mun san saƙon mu na isa. To yanzu shi wani damuwan shi a maimaita abin da alƙali ya faɗa ne, shi kenan damuwan shi ne. Kun bayanci abin da kyau? Yanzu kiran sunan shugabanni shine laifin wa? Alkali. Zubar da jini shi wannan bai kai wannan laifi ba. Yanzu haka akwai wasu mata guda biyu da aka kama tun kafin azumi. Yanzu na ga sun yi wajen wata 2 a hannunsu. Ana demanding, sun ce an kai miliyan 10, amma har yanzu still suna cewa ƙara, ba su yadda ba sai an. Ina wannan da ake nuno shi ana dukan shi nan, an ce wai an kashe shi, amma da wasu suna cewa ba a kashe shi ba. Wasu sun ce an kashe shi, wasu sun ce ba a kashe shi ba. Yanzu idan al'umma ta zama haka, aka wayi gari ya zama na mun zama dabbobi kawai, damuwa in ba kai ta samu ba, kai baka damu ba. To yanzu dan Allah, ina imani, ina rahama? Ina imani, ina rahama? Annabi ya ce kaifa yuqaddisu Allahu qauman la yu'khadhu li da'ifihim min shadidihim. Ta ya Allah zai tsarkake mutane, mutanen da ba sa iya karɓo mai rauni da ake zalunta, sai dai Allah ya isa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ake cewa za a zo da wasu mutane ranar kiyama, laifin su ba su suka yi zalunci ba. Kaga irin wannan zirin da muke yi, mu kalla mu wuce mu ce Allah ya kyauta. Irin wayannan mutanen za a zo da su ran kiyama, Allah ya musu azaba, yana cewa kuna gani ana zalunci ba ku hana ba, laifin ku kenan. Kuma ga naku, kuna gani ana zalunci ba ku hana ba. Yanzu kaga irin wannan gaskiyar, akwai wanda ba zai iya faɗanta ba saboda kar ya rasa kujerar hajjin da za a bashi mai zuwa. Akwai wanda zai faɗanta ba. Akwai wanda ba zai iya faɗan wannan gaskiyar ba saboda shinkafa da geran azumi da ake bayarwa kar ya rasa. Akwai wanda ba zai faɗa ba. Akwai wanda ba zai faɗa ba. Akwai wanda kujerar hajjin shi yake kallo, in ya faɗa zai rasa kujerar hajjin shi. Wani in ya faɗa, geran azumi da ake rabawa zai wa zai rasa. Wannan matsalan ba wai laifin ba ne kawai, ba wai laifin a waye gari kaga wani ya fito ya ce komai yana tafiya daidai a wannan gwamnatin. Laifin ba na su kadai ba ne, laifin ma hadda namu. Dan yau da Rarara zai yi waƙa yana yaban wannan gwamnatin, yana faɗin ƙarerayin abin da bata yi ba, ku ne farkon masu saurare, ku ne farkon masu share. Kaga munafinci kenan. Kenan idan kun san akwai wasu mutane da ake haɗa kai da su a dinga ɓoye gaskiya game da halin da muke ciki, malam, yanke alaƙa da su ake har abada, kuma yaƙan su ake yi. Amma munafinci ba zai bar mu ba, munafinci ba zai bar mu ba. Irin 'yan fim ɗin nan da ake ɗauko su su zo su daura suna shirga ƙarerayi da su, gobe za a ci gaba da kallon fina-finansu da ku. Abinda suka yi ya wuce, kun gama ɓaɓatun da zage-zage a comment, amma ba ku iya ɗaukan matakin danganin kun sauke su tun daga sama a ƙasa ba. Jadin mawaƙin da ya zo ya waƙa ya ce bai yi waƙa game da damuwar da yake damu mu ba, ba mu ba sauraron waƙan ka har abada. Da Allah zai dawo hankalin shi ko bai dawo ba? Amma fa ina Zuciya ta mutu. Yanzu malam, shugaban da yake cewa ana kiran sunan shi, misali an kira sunansa an ce ya ji tsoron Allah, wannan ya zama laifi. Ko kuma a'a, ƙungiya ma tana ganin wannan babban laifi ne da zai kai awa a dakatar da mutum. Tana ganin ya yi laifi ya kai girman da zai kai matakin da za a dakatar da wa da mutum. Still dai shi dai wannan mutumin ne dai za a zo masallaci a ɓaci sunan shi kuma a ci a zaɓe shi. To idan za ka iya zuwa masallaci mu ambaci sunan ka mace a zaɓe ka, kuma kai waye da yanzu idan kuma ka yi zalunci ba za mu ambaci sunan ka mace ka ji tsoron Allah ba? Muka ambata muka ce a zaɓe ka, kuma yanzu ba za mu ambaci sunan ka mace ka gyara ba? Ko kun bayyana abin da kyau? Ba magana ake ta jarumta ba, ba magana ake ta rayuwa. Arewa na nema ta rushe. Magana ake ta rayuwa. Duk wani abin da za a je a faɗa a faɗa. Amma na sani dai duk wanda ya kare su a nan duniya, a lahira ba zai iya kare su ba. Kada maka mana aya. Ka antum ulai jalaltum.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا، فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم شهيدا؟
Allah ya ce to ga kunan kun kare su a duniya, kun faɗi abin da ba su yi ba kuka ce sun yi. Allah ya ce to kun kare su a duniya, wa ya kare su a gaban Allah? Ko kuma an manya kuna alaihim wakila, ko ya zama musu wakili a gaban Allah, wa ya isa? Malam, duk wannan rigimar da kaga ana yi a ce mai wa'azi ya shiru ko za a kama shi, wata rana da mai kamun da mu duk muna gaban Allah. Shi ne karatun. Wata rana da wanda ya mulke mu, da wanda aka mulka, da wanda ya mulke mu, ko cikin adalci ko rashin adalci, wata rana uwar haka muna gaban Allah. Da wanda ya kidnapping, da wanda aka kidnapping nasa, da wanda ya ba da kuɗin fansa, da wanda suka karɓa, wata rana iwar haka muna gaban Allah. Shine wa inda Allahi tajtami'ul khusumu, ai husuma a gaban Allah za a kare ta. Amma ganin cewa duk yadda za ta kai ka komo, irin wannan jawaban zai ci gaba da wayar da kan mutane. Shine kuma mu aikin mu kenan, wanzar da zama lafiya da ƙoƙarin wayar da kanwa mutane game da su san right ɗinsu. Kaga irin wannan abin to ita ce zai kawo juyin juya hali wata ranar ƙasar ta kyau. Amma daga ran da aka yi shiru, ni na yi shiru, wancan ba ya shiru, yana jiran kujeran hajji da umara, yana jiran shinkafan azumi, geran azumi, shikenan al'umma ta lalace. Duk wannan magana da kaga ina yi ba ina yin ta ba ne domin wani ya kawo min doki ko wani abu makamancin wannan. A'a, ko dan waye muna, ko dan in an zo an kama mu muna neman wani ya kama da doki. Mu fa ba wanda yake da kama da dokin ba Allah ba. Za ce me ka taka, me wa ya tsaya maka da kake iya faɗan wa'innan maganganun? Allah mana shi ya tsaya mana, kuma shi ya ara mana lokaci, kuma shi ya tsaya mana, kuma shi ne ci gaba da tsaya mana a kowane irin hali. To saboda haka suna tsoro, inna nakhafu min rabbina, suna tsoron, muna tsoron Ubangiji yawman abu sakam fa waqahum Allahu sharra al-yawm wa laqahum wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah ce
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Ubangiji ta ce muttaki'ina fiha. Malam, aljanna akwai daɗi, Allah ka ba mu aljanna. Suna masu gida, wato gida ta kasaita, zama ne na kasaita suke, sai suke gida fiha a cikin wannan gida ta aljanna, alal ara'iki, akan manya-manyan kujeru, wato manyan kujeru ne na alfarma malam aka yi su. Allah ya ce la yarawna fiha shamsan, in suna cikin gidan aljanna Allah ce ba sa ganin rana, bare zafin ranin ya dame su. Sannan wala zamharira, babu tsananin sanyi, bare hatsananin sanyin ya cutar da ni'imar da suke cikinta. Ka san yanzu idan ana zafin rana zai cutar da kai, in ana sanyi kana neman wa bargo ka rufe. Allah ya ce babu tsananin sanyi cikin gidan aljanna. Allah ya ce daɗin ƙara wadaniyatan alaihim zilaluha, sannan gashi an yi musu ƙasa da inuwar wannan aljanna, wa zullilat qutufuha tazlila. Sannan abubuwa da za su ringa samu nawa na abin tsinka na kayan marmari, gashi nan an matso musu da shi kusa, yana kusa da su. In yana buƙatar mangoro baya buƙata sai ya miƙe, kawai sai ga tayo automatic ce, kawai yana buƙata sai ta dan yau ƙasa, kawai sai kawai ya tsinka ya sha kayan shi, in ya gama sai ta koma yadda take. Kaji wani mulki da yan aljanna suke ciki. Sai Allah ta'ala yake cewa me? Wa yutafu alaihim bi aniyatin min fidda, za a dinga gewayawa da kwanuka na wato bi aniya, kwanuka min fiddatin, na wato ainihin zinare, wato azurfa kenan, min fiddatin na wato azurfa, wa akwabin, da kuma wato ainihin kofuna, kanat kawarira, wanda yake kawarir ne da gilashi aka yi su, kawariran min fiddatin, kuma gilashi na wato ainihin mai azurfa ne. Allah ya ce qadda.